Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyihil Mustafa. Bayan haka yan uwa, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. A akar makalla, kafin mu tafi wannan ɗan gajeren hutu, duk abin da muka tattauna dai akai ya ƙunshi wato tarihin rayuwa ne, abin da ya shafi haihuwa, yare, nasaba a taƙaice, da kuma karatuttuka da aka fara.
Taƙaice.
Yanzu insha Allah za mu fara akan abin da ya shafi da'awa, shiga harkar da'awa, wanda shine abin da kowa ya sanka da shi yanzu kuma ake amfana da shi. Shin akar makalla, wato da wani lokaci ne har aka shiga wannan harka, sannan kuma da irin waɗanne mutane ne aka tasirantu ko aka yi aiki tare, aka taimaki juna, sawa'un mutanen nan ɗaiɗaiku ne ko kuwa wasu ƙungiyoyi ne haka da sauransu?
Gaskiya ne.
To amma kuma akar makalla, kafin mu shiga wannan, ina ga ya kamata mu ɗan koma baya kaɗan, ko malam zai ba mu wani ƙaramin misali na wani abu da ba zai manta da shi ba a rayuwar can baya gurin harkar gwagwarmaya na karantarwa da malam ya ce ya yi a waɗansu gurare haka.
Ko shakka babu, daga cikin abin da ba zan manta ba, a wajejen 1978.
Haka.
78 an tura ni karantarwa a wani ƙungurmin jeji a tsohuwar jihar Plateau, tsohuwar Plateau, kasan jihar Nasarawa.
Na'am. Gaskiya ne, da suna tare.
Tare suke da Plateau misali. To misali mahaifata Kafi, Kafin Magaji Ɗanya Musa.
Haka.
Kafi makakkafin mutanen alkhairi, in ka ga saɓani haka baƙo ne.
Gaskiya ne.
Kirarinmu kenan. Wanda na gaya ma gari ne na ainihin Fulani 'yan tumaki da Katsin suka kafa gari.
Eh, Kefi.
To a wannan ƙauye akwai wani ƙauye ana ce da shi Panda.
Gaskiya ne.
In ka ɗauki hanyar Kaduna Gitata akwai wani ƙauye. To a ƙauyen Panda akwai wani ƙauyen ƙauye ana ce da shi Ago.
To.
Cikin ƙauyen akwai Akwap, akwai irin su Ankoma. To an tura ne malami a lokacin. Bana jin na wuce shekara 14 ko 15 a raye a lokacin.
Allahu Akbar.
Ɗaliban da ke aji na kusan duk sun girme ni.
Na sarki.
Amma haka na je, kakata ba zan manta ba, Allah ji kanta da alkhairi.
Amin.
Ta ce to ina maka ban kwana, na hau keke kusan tafiya kilomita kusan 60 a ƙungurmin jeji da fitilar kwai.
Allahu Akbar.
Kai ka ce mai zuwa kabari ne ana aka min sallama, haka na hau keke na tafi.
Allahu Akbar.
Me na je karantar da addini na daidai iyawa a lokacin.
Na'am.
To ƙauyen da na ji mota a ƙauyen ana kiran ƙauyen Ago. Mota daga shekara sai shekara, ba ma wata ko wata ba, saboda kogi ne ya katse, in ka ga mota shekara shekara ne.
Allahu Akbar.
To haka na je da keke na, na kutsuma na shiga ciki. Duk garin dai ni kaɗai ne musulmi a sani na a lokacin. Kuma na zo karantar da Arabiya ne. Wa zan karantar da su? Aka sauke ni a gidan sarkin garin, kafiri ne. Gani na yaro ɗan ƙarami, ya ɗauke ni kamar uba. Ba na mance abincin da ya bani, doya da man shanu, tun da kare bani abin da ban gane ba.
Na sarki. Gaskiya ne.
Ɗakin da ya bani ina bacci kunama ta faɗo min.
To fa.
Ta kuma harbe ni. Akwai ɗansa yana wurin, kafiri ne yaron. Ya kalli irin murɗiɗinin da nake sai dinga min dariya.
Wato kamar su sun saba.
Kamar sun saba sa ce kila wannan ba. Saboda da zarar to wannan ƙauyen da yake ke nake hawa in zo Fanda.
Hey.
Na zo na ga mota ta fito daga garinmu sai dan sa kuka kawai. To wannan abun ya kasa fita daga zuciyata.
Allah sarki.
Amma kuma mutane da yawa sun musulunta a nuna a lokacin. A wannan lokacin ma alhamdulillah.
Allah Akbar. Kaga wannan ke nuna wato in dai har mutane za su fahimci addini ta sanadiyar haka, wannan ya fi maka ko mene, kowane irin matsi za ka shiga.
Komai faru da kai ma. Komai ma faru da kai. Kuma wani abin da nake son gaya maka, a wannan ƙauyen Malam Musa, sai da na samu bature daga Ireland kafiri, sai da ya shigo ƙungurmin jejin ya zo karantar da Christianity a wannan lokacin.
Kiristanci. Wannan ke nuna irin abin da suke yi.
Jajircewansu da kafewarsu tare da akan ƙarya suke.
Haka. Haka.
Muke da manhaji, muke da addini. Har yake cewa da ni nawa ka samu suka musulunta, na ce ba ko ɗaya, sai fashe da dariya. Kar ka manta cikin 'yan aji na akwai wanda zai ɗauke ni ruga da gudu, duk sun girme ni.
Haka.
Wannan ba zan mance shi ba kila har na mutu. Tunda ka ce mu kowa makaranta.
Wato idan har misali ko in jin daɗi ne mutum yake tunani, to har gwara wanda yake cikin Najeriya ya ɗan saba ko yana kusa da irin wannan akan wanda ya fito daga Turai.
E ƙwarai ƙwarai, wanda ya fito daga na Ireland da bature ya zo kungurmin jeji ya rayu a wurin.
Amma duk da haka ya shiga.
Na gaya maka ƙauyen mota daga shekara sai shekara.
Lallai wannan babban ƙalubale ne ga masu da'awa cewa ana buƙatar haƙuri.
Shekara sai shekara. Amma wannan wurin alhamdulillah Allah ya zauna da ni ya riƙe ni kaɗai ne ba musulmi za iya cinye ni a ƙauyen ai.
Kuma aka ci nasara.
Kuma aka samu galaba gwargwadon hali.
Gaskiya ne. To akar makalla, to idan muka je yauwa, to yanzu sai mu koma kan gaban namu, haka yake.
Lillahi alhamdu wal minna. Ka ce mu dan kuma baya kaɗan ne ko? Waiwaye adon tafiya. Eh na.
Masha Allah.
Sai tambayar ka ta gaba inda kake cewa ko a rayuwa ta da'awa.
Haka. Mm.
To ni ina fahimtar da'awa alhamdulillah tun Tasowa ta ni sai nake ganin yadda saƙon addini na da ɗan abin da na sani a lokacin.
Haka.
Ai ba magana ɗan ake magana ba. Ana magana quality ba quantity ba.
Haka.
Ana magana nau'iyya ba kamiyya ba.
Haka.
Ballighu anni
walau aya.
Wannan hadisi ya ɗauki abu guda uku: taklif, tashrif, takhfif. Ballighu, taklif, annabi ya kallafa maka aiki.
Haka.
Anni, tashrif, ya sharrafa ka.
Ƙwarai kuwa.
Kai kake yadda sako daga annabi kai ai waye?
Na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Anta musharraf. Walau aya, walau harfin tufidu al-balgha fil qilla, idan takhfif. So hadisi ne tabbatacce, amma yana da malami guda uku: fi taklif, wa fi tashrif, wa fi takhfif.
Ƙwarai kuwa. Haka. Haka.
Saboda haka wannan ƙarƙashin wannan na zauna a wannan ƙauye. To tun wani lokaci nake fahimtar da'a babban da haka. Lokacin da na ƙare sakandare, na gaya maka a Kano, kafin zuwa ta jami'a, aka ce ka zo ka je kudu, sai na tuna wancan hadisi.
Masha Allah.
Guzurin ba shi da yawa, kuɗin ɗan kaɗan ne, babu wayan salula a lokacin kwata-kwata, babu. In ka tafi kafin ka samu labarin gida, to sai dai saƙo a mota ko waya landline misali.
Haka.
To da haka Allah sai sun yi min son da'awa.
Haka.
Na fahimci Allah ta'ala ya ce: wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.
Muslimin.
Udu ila sabilik. Saboda haka kenan waɗannan abubuwa suka ja min da'awa.
Haka.
Kuma tun a wannan lokacin, kai tun ma ina sakandare, ba zan manta ba, muna makaranta a Kano, mukan leƙa makarantunmu da muke da su irin su FGC Kano, irin makarantun 'yan mata, ɗalibai muke da fararen riganmu, za mu je muna da'awa irin ɗalibai dai, ko da wasa ne, amma sai Allah ya sanya tasiri sosai.
Allahu Akbar. Gaskiya ne.
'Yan ajinka a lokacin muna tun 'yan primary a makarantarmu a Kano, aka ce kai na head boy. To ni tun a lokacin nakan shiga aji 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 da yawa, in na gansu alai suka ce Muhammad bin Musa, don suna na kenan a da, bin Musa, saboda suna uncle ina ne. Da haka aka sani.
Allah sarki.
Daga baya sai Allah ya ce ud'uhum li aba'ihim. To aini Uthman ya haife ni. Na je kotu na canza saboda yin aiki da faɗin Qur'ani.
Masha Allah.
Da fata an gane. Saboda haka na tun farko a primary, tun ma makarantar allo, har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya kaddara ya fito da kai inda ya ga dama.
Gaskiya ne.
Saboda haka na tasirantu ƙwarai da mutane da yawa. Daga cikinsu akwai wani fitaccen masanin Arabiya, Sheikh Abdulhamid Kishk.
Allahu akbar. Na ƙasar Masar kenan.
Dan baiwa wajen Arabiya. Manta da hadisan da yake kawo, ba su nake maka magana ba.
Gaskiya ne.
Ko aƙidar da ake kai.
Wurin yaran dai.
A'a, wato arabiyyar ne da Allah ba shi wata malaka.
Ƙarfi.
Wayyo Allah. In ya fara zazzagowa sai ka ji kamar ka annaha qatratun ala zahrati dham'a.
Allahu akbar.
Inda ka san ɗigon ruwa ne da ke sauka akan ainihin fulawa mai kishi.
Kamar ana zubo ruwa.
Wannan tasirantu da shi ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Na tasirantu kuma da rubutun Sheikh Abu Mahmud Gumi. Tunda kana maganar tasirantuwa ne.
Masha Allah. Tasirantuwa sosai.
Dole ƙasar ka suwaye suka kawana shakhsiyanka. Duk mutum ba zai rasa wannan ba.
Gaskiya ne.
Ka gane tafsirinsa da ya yi na Hausa da kuma na Larabcin lokacin da muka fara ido a Arabiya. Da kuma wasu daga cikin malaman kila ba san su ba, irin Sheikh Ridwan malamina ne, Sheikh Muhtar, Sheikh Adam Al-Fullati, Sheikh Umar Dan Ringin.
Sarki. Na'am. Malam, duka waɗannan a Kano suke ko a Na'am.
Waɗannan a Kano, su kuma a Nasarawa suke. Su na ɓangaren Nasarawa suka kawana mu a ilmin lugha.
Gaskiya ne.
Da fata an gane. Ɓangaren na Kano kuma ɓangaren fiqhu, al-fiqh al-maliki da muka taso a kai. Sannan kuma markazin thaqafi al-misri, lokacin da ni da mariga Sheikh Jafar, Allah ji kansa, wurin zuwan mu ne na markaz ta Kano na muka kwankwada Arabiya a lokacin.
Amin ya rabbi. Allahu akbar. Allahu Akbar.
Shi Jafar a lokacin, Allah ji kansa, yakan wuce ja musalla a lokacin.
Allah sarki.
Da kuma sai Allah ya sanya masa Sheikh Abdulaziz da Sheikh Sallama, suna son shi ƙwarai da gaske.
Allah sarki.
To wurin yana amfanar mu, mun amfana ƙwarai da gaske.
Allahu Akbar.
Kuma tun na ambaci Jafar a wannan munasaba, shine kusan abokina na farko fitacce da muka haɗu akan fagen da'awa.
Allahu akbar.
Unguwar mu ɗaya, Fage. Ba zan manta wani lokaci zo ya same ni a gida yake cewa ya kamata ka fita. Na kuna nan, ku ci gaba da abin da ya sauka, tafiyar mu ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Ni ma'ana zan tafi kudu, ai muna wakiltan juna ne.
Gaskiya ne.
Nagartaccen mutum Jafar, Allah ya rahamshe shi.
Amin ya rabbi.
Hafizin Qur'ani. Saboda haka ainihin muka haɗu akan aikin alkhairi, aka fara wa'azuka, fita wa'azuka na Izala, muka yi kwamiti na da'awar Izala.
Wanda ni ne sakatare a lokacin. Shi ma wannan fage ne mai zaman kanshi. Lokacin Izala tana haɗe a dunkule, a cure, a mulmuli, tsintsiya maɗaurin
To akar makalla, Izala dai tana amsa sunanta na cewa uwa ce ma ba Duk wani mai da'awa, gaskiya ne.
Ai ƙwarai, a lokacin. Yanzu ma ɗin uwace. Muna roƙon Allah cikin rama sai sake haɗa ta, kuma kowa sai dai kwankwada cikin alkhairi.
Haka yake. Gaskiya ne.
Kowa ya mutum.
Allahu Akbar.
Ka fahimta?
Haka.
Kila zo maka ma kan tarihin abin da ni na sani mai ya faru da kuma fatan da muke ma Allah ya dubi ikhlasin bayinsa ya sake mai da wannan jama'a ta haɗe.
Haka. Amin ya Rabbi.
Wa ma zalika ala Allah bi aziz.
Gaskiya ne.
Amma tun da ka tambaye ni kan tasirantuwa da su ne, to ga su daga cikin su.
Gaskiya ne.
Sannan da gaba da kuma Sheikh Al-Albani. Na ta yanda ba ka tsammani.
Allahu akbar.
Da na kalli manhajin da tsarin da karantar Al'alamat bin Baz, Alamat Ibn Uthaymin, An gane, Sheikh Ali Tantawi.
Allahu akbar.
An gane, waɗannan sun gaskiya sun kawwana rayuwata yanda ba ka tsammani.
To akar makalla, akwai wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka baiwa a kan shi. Wannan ɓangaren abin da ya shafi kamar yadda ka faɗi yaruka, lallai wannan yana nuna in mutum ya dage, ka dage a kan shi, Allah ya duba irin wannan abin. Akwai kuma ɓangaren ba mu magana Larabci wanda sananne ne wannan. Akwai wani abu Turanci wanda zaka ga galibi yakan wahalar da mutane ɓangaren haɗa ɓangarorin nan guda biyu. Shin malam, wace hanyoyi, waɗanne irin hanyoyi ka bi gurin ƙarfafa kanka a wannan janibin, da kuma shawarar da zaka baiwa wato masu da'awa masu tasowa saboda ganin muhimmancin wannan abu misali?
Jazakumullah khair. Watar na taɓa yin wata muhadara, rubutaccen lacca ga ɗalibai shekara 10 da suka wuce. Gaskiya da na zo Madina yanzu umra, sai ga wani ɗalibi muka haɗu da shi a masallaci. Kila kana masallaci a lokacin a Madina shekara. Yake cewa, "Ai malam, rabon mu da kai shekara 10 lokacin da kai mana wata lacca." Shekara 10 ce ƙwarai, ce gashi malam na marhala ta doktora a yanzu.
Kwarai, har nake tuna mai, nake ce mishi lokacin kun zo da Malam Isa Ali Pantami sosai, har na gaya mai a Wahida Thaniya.
Fantami, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Aka yi zaman.
To a lokacin ni ba zan manta ba, na rubuta wuraiqa. Na samu ta suna Istikhdamu Thaqafa fi ad-da'wa al-mu'asira. Har a lokacin na fito da marthiya game da rasuwan Ja'far, na ba cikin ɗaya daga cikin, na rubuta baitoci guda 14 game da rasuwarsa. Wanda ra'iya ce. Har a ciki nake cewa cikin abin da nake tunawa: اغتيل في المحراب شيخ فاضل ظلما وعدوانا وذلك جعفر.
Allahu akbar.
Har inda nake cewa: اختارك المولى لنيل شهادة إحسان الظن في العقيدة ظاهر.
Allahu akbar.
Allah ne zaɓe ka saboda shahada, ba shigi muke ba, ihsanu dhannin. To a lokacin wani ɗalibi sai ya ɗauki baitocin ya miƙa ma daga cikin malaman, sai ce, "Ah, wannan ina ya koyi Arabiya?" Sai ce daga cikin malamanmu ne alladhina tarabbaw mahalliyan. To abinda nake cewa a lokacin, sai na rubuta masu ɗalibai wata paper akan muhimmancin koyon thaqafa saboda da'awa da ta shafi duniya. Na yi magana kan muhimmancin yare da kai magana a kai. Ni ba na ɗaukan Allah na wai Turanci wani kayan gabas mai ƙanshin ɗan goma. Ni ina kiran yaren kamar da Ibn Uthaymin ke faɗi, Allah ji ƙanshi, lughayya. Amma lughayya ce wadda ta zama abin da suke kira al-bughaf bi ardina istansar. Al-bughaf bi ardina istansar.
Na'am.
Kaskantacciyar halitta cakurkura, amma ta zama mikiya ƙarfi da yaji. Yare ne da Jomo Kenyatta na Kenya. Jomo Kenyatta, kila kana samun labarin sa, mutumin Kenya.
Kwarai kuwa, asalin Kakan
Kakan 'yancin Kenya, waɗanda suka jagoranci Mau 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 Mau.
mahaifin Uhuru Kenyatta kenan ko?
Madalla, sun jagoranci rigimar Mau Mau Uprising. Yake cewa Turanci is a colonialistic luga ce ta me?
Mulkin mallaka.
Istimar. Ko da ni bana cewa istimar, dan istimar tadlil ne, sai dai ka ce istidmar.
Gaskiya ne.
Ma amaru shay.
Haka yake.
To don me za ka ce istimar? Bal istidmar.
Rusawa suka yi.
Madalla, nake cewa wannan yaran haka nake ɗaukan to, amma ya ka iya ya zama sharrun labudda min. Wannan yasa na ga to in na zo ya zama to ina da Qur'ani, ina da hadisi, ina da tarihi, ina da sira. Ƙasata abin da ke mata mulkin mallaka Turanci ne, ko na ƙi ko na so.
Gaskiya ne.
Ko ɗalibin da ya ce ba zai koyi Turanci ba, ka kalle shi da kyau, za ga yana shi'ur bin naqas. Za ga yana son yayi amma bai iya ba. Yana gudu saki jiki kare ta faɗuwa. Ya dinga dukan sarauniyar Ingila kamar da muke cewa dukan Sibawaihi alal misali. To wannan yasa na ce to ya zama awwalu ma yajibu in koye shi, ba na bukatan aikin komai ne.
Allah ya ƙara bani aiki.
Gaskiya ne.
An gane? Wazifatul anbiya ad-da'awa.
Haka.
Inda Allah ya karɓa ayan rabihin alqadiyya.
Wannan haka yake.
To wannan yasa na tilasta ma kaina na koyi yaran, na yi itqanin sa, alhamdulillah.
Masha Allah.
Ta yanda har lokacin da na je London zuwa na farko shekaru 13, farkon abin da aka nemi in yi a babbar masallacin Ibn Taymiyyah, unguwar Brixton, 2005, shine ya Sheikh, bayan sun riƙe na airport kusan awa 4, suka ce, "Malam, kai za ka ja musallar Juma'a." Na ce, "Ni ko?" Suka ce, "Kai fa." Na ce, "Shikenan." Ashe jami'an 'yan sanda MI5 na Ingila da kusan suna masallaci. Ni kuma Allah ya taimake ni, na zo daga duk masallaci an yi tsuru-tsuru, kamar ce ta bawa shi, "Wayyo Allah, ku zo ku cece ni." Lakin Allah tabbata ne, na ƙi ma rubuta ainihin hutubar, na yi ta irtijalan da Turanci da Larabci. Ina gaya maka 2005, shekara 13. Ina sauka daga mimbari sai aka ce, "Where you from?" Ce, "I'm from Nigeria." "Really?" Na ce, "Yeah, from Nigeria." Irin tambayar da dai aka yi min a New York shekara 10 shi kuma bayan haka, 2015.
Allah sarki.
Na ce, "To kun ɗauka 'yan Najeriya ki da humai ne? Kwakwalwar nan abin da za ka iya zan iya."
Gaskiya ne.
Waye ake masa wahayi cikinmu ne? Babu wani karatun duniya da mutum ba zai iya shi ba.
Gaskiya ne.
To menene ne?
Har na haka yake.
Ba me dabo ciki? Da haka na gaya ma ɗalibai a Madina, ce, "To kun gani, ku tashi ku koyi yaran nan.
Gaskiya ne.
Gashi Allah ya kawo ku nan, wasu kuna Qur'ani, kuna hadisi, kuna da yani takhasusat. Ƙarshe za ku koma abin da muke kira ardul waqi'." Kar mutum ya je ya koma gefe. Kana doktora a hadisi, doktora a Qur'ani, doktora a tafsiri, doktora da ka da farafisa. Amma sai ka je a tara maka ɗaliban jami'ar Maiduguri ko BUK ko Ɗan Fodiyo ko Unijos ko a tara maka akwai Bayarbe, akwai Inyamuri, akwai Urhobo, akwai Cekiri, akwai Korokoro, akwai Gasanan qaumiyat.
Yaruka dai daban-daban. Wanda dole wani yare guda ɗaya ne zai haɗa.
Kuma saƙon musulunci ne ya kamata ya zaka amsa. Kuma kai kila kana da naƙas a wannan yare, ya za ka yi?
Gaskiya. Gashi kana da abun faɗi amma kuma babu wasila.
To sai a je a ɗauko wanda ya kasa ka kashin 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 kanka, ya yi ta bulanda da bindiga, kai kuma kana gefe. Ko a ce wai ya zo ya maka ainihin tarjama. Tarjaman me? Allah jikan Ibn Uthaymin, Allah ya rahamshe shi, an ce wataran Alharamul Makki yana darasi, darasi ne Ramadani. Sai aka samu wani mutum munharifi, aqidar murɗaɗɗiya, ya zo na tarjama, ashe sai canza abin da malam ya faɗa.
Malam bai jin yaren.
Malam bai jin yaran, barakallahu fi. Sai wani ce, "Ya Sheikh, hadha rajul yuharrif wa yabtur wa kaza ila." Sai aka ce malam ya ce, "Ya laitani ta'allamtuha." Ai malam ba ya ɗauke ta da muhimmanci ba ne, amma larura. Saboda ina kira ga ɗalibai yan uwana da malamai akan wannan, ya zama dole. Har na ba su misali, an taɓa samun ɗalibai wata ran a jami'ar Bayero suna gabatar da darasi da Turanci, tafsiri na Ramadan. Ya aka yi daga wani kwazazzabo, wani tudu, wani gangare, wani saboda rawan kai, wai dancing head maka da Turancin Bahaushe, sai suka canza lugar ainihin tafsirin ya koma Hausa. Wannan yasa Yarbawa suka ce, a abin kuma kabilanci ne, to mu mun janye daga ma a takattulut tafsiri din, ba za mu yi ba. Sai suka farar da nasu tafsirin da harshen su. Na ce nan kun ga amilin lugha, ai ɗazu na baka muqaddima cewa akwai awamil guda nawa?
Ɓangaren tarihi wajen abu Sosai.
Awamil guda biyar. Kaga amilin lugha yayi tasiri ana. Saboda kai wannan yasa ni na matsa maka yana, sannan kuma Allah ya taimake, domin duk abu da kake so ka samu nasara kana buƙata abu uku. Farko, tahdidul hadaf, wai me nake so na yi ne? Sai ka samu madalla.
Manufa.
Yanzu kun zo kuna karatu a Madina, ai sai da kuka samu ina da hadaf in yi karatu. Na biyu, mubadara.
Haka, dole mutum ya tashi ya bi matakai.
Ɗau mataki, ɗau mataki. In kana son ka zo Madina karatu, ka samu hadaf, okay, kana zaune abin zai zo?
Ba zai yiwu ba.
Rubuta application, zo kai muqabala, je kai daura, whatever.
Har haɗa takardu.
Madalla, shine mubadara kenan. Daga nan kuma sai mutaba'a ila ghaya. Abu ukun nan sai ka same su. Ina so in yi kaza, ka ɗau mataki, muna kiransa initiative. Sannan kuma a wani turancin ka samu finitiative.
Because if you initiate, sai ka finish it. Baina qausain.
Haka.
Ba turanci ba ne karɓaɓɓe, amma karɓe shi haka.
Haka.
To wannan finitiative din shi muke kira sustainability, mutaba ila ghaya.
Gaskiya ne.
Wannan sai ka kai ƙurewa.
mutum ya bibi abin a wani mataki ya tsaya.
Kwarai da gaske.
Sosai har a samu tabbatuwar shi.
Ka fito daga Kano zaka tafi Kaduna, da ka zo Kwanar Dawaki sai ka dinga juyawa. Ka ce ban tafi ba, ai ba za ka tafi ba hatta har kiyama.
Ba zai yiwu ba.
Sai kai mutaba'a.
Gaskiya ne.
To ina kira ga ɗalibai yan uwana, musamman jiya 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 ina harami, sai muke magana da wani ɗan uwa Bayarabe wanda babba ne a gwamnatin jihar Osun. Jiya jiya a bakin harami, Darut Tauhid.
A Makka.
Eh, a Makka. Wallahi kukan da min kenan.
Allah sarki.
Ya ce wallahi malam, muna da ɗaliban da suka ƙara karatu daga nan jami'a a Madina da Ummul Qura da Katira. Ya ce ga suna gida sun kasance mu'attali yawancinsu. Har yake cewa dama dama misali ko a arewa mutum ya ƙara zai kila samu biyu ke ya samu lecturer. Ya ce amma mu nan ba ma a yadda mutum ya muwasala zuwa magister. Ya ce kuma saboda ƙarancin turanci, haka ya faɗa jiya. Saboda ga suna da abin da su faɗa. Saboda qilla bida'a musjat, sai su koma gefe. A samu ɗan duniyan da ya je karanta music ko kiɗa shi ke tallata saƙon musulunci. In baka misali, Malam Musa, a wata da domin ashe'u bi shay'i yuzkar.
Yuzkar, haka yake.
Bara 2016 a watan Nuwamba mun dawo daga da'awa daga Accra, ni da wasu daga cikin uwa shugabannin ƙungiyar Izala mun dawo da'awa. Sai ni aka tsaye da ni a Lagos a wata unguwa ana ce da ita ainihin Festac. Wani katoton hotel Hamsat Najm suke kira five star, Golden Tulip. Sai aka yi taro, sai aka ce tunda malam gashi ka taho da wasu daga cikin lecturori daga BUK.
Kusa da K2 kenan.
E, madalla. Wasu lecturori daga BUK. Sai aka ce to zan yi jawabi a madadin wakilan Kano. Na ce to ai ni ban shirya ba. Abin da ya bani mamaki, ashe wata ajanda ce aka cuso, aka yi yani tadkhil ko in ce tadlis. Wai za a yi magana akan 50-50. Ban fahimci me ake nufi ba. Ashe wai a yi raba daidai tsakanin mace da namiji wajen raban gado.
Tofa.
Kuma ina tabbatar maka cifa-cifai, jam'in chiefs, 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 sarakunan su cifa-cifai irin masu tsakiya da tumbi a filin nan suka cika kujerar. Ga Professor Nabo, tsohon ministan science technology, yana gefe na. Ga activist ni zai magana a madadin Arewa.
'Yan fafutuka.
Ya zai magana a madadin musulunci. In ban da turancin ya zan iya?
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Wa ma zai tinkarin in ya san ba zan iya ba? Ai ga da gatar a zaune ko a zaune da misali. Allah ya taimake ni, ba na iya ba don kuma aka yi jawabi, Allah ya rubuta ma jawabin wato masha Allah karbuwa, don za gana ga daga fuskan mutane. Na ce da su, look, Nigeria da kuke ganin ta ƙasa ce da ta yi imani da ainihin abin da ake kira an-nizam federali. Shi ko an federali ya ginu ne akan wato kimanta bukatun kowace al'umma. Na ce mu musulmi ne, muna da thaqafa, muna da Qur'ani. Na ce Qur'ani na sura mai lamba 4 aya ta 11. Na ce ku ji da kyau. Allah ya ce yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithl hadh al-unthayayn ila akhir al-aya. Allah ya ce ɗa namiji a bashi kaso 2 na rabon ya mace. Na ce this is divine law, doka ce daga Ubangiji, babu wanda ya isa a Najeriya kafa doka kan wannan. Ya kamata ku san da wannan. Ku martaba addinin mu, lakum dinukum waliyadin. In kuka ce har na ce tsohon gwamnan Calabar Donald Duke, Cross River, Ya taɓa barazana zai fara ƙaddamar da dokokin canonical gospel.
Cross River.
Menene canon? Dokokin Bible wanda aka gina akan littafin Genesis, abin nan littafin Mark, Matthew, John, Luke misali.
Luke.
So ake kira canonical gospel. Na ce wallahi da ya aiwatar da dokokin zamu goyi bayan sa 100% a zauna lafiya in suna da shi.
Gaskiya ne.
Na ce to ku sani. So abin da nake cewa anan, damar mu iyar da saƙon saboda amilin lugha ne, ai ba Arabiya ne musu ba, ba Qur'ani na karanta musu ba, ba muhallin su bane. Saboda haka tun da kai wannan tambayar du'at, tun da kai da ni da kowa da kowa, dole mu tashi mu kiyaye wannan. Shi yasa bara a birnin Atlanta, Georgia, America, kafin ka zo kan wannan gabar, na yi ba ma ɗaya daga cikin ɗaliban da ke marhalar doktora a nan Madina, ana ce da shi, ba sai na kira sunan shi ba, na je sai ga shi har ya riga ni zuwa. Ina ji aka ce ai ya tafi jami'ar Harvard a Massachusetts, ya ji haɓaka turancinsa.
Allah sarki.
Ɗalibin da ya raka ne zuwa tafsiri bara America, ɗalibi ne cikin ɗalibanmu, ya yi Azhar ne, hafizin Ƙur'ani, mutumin Gombe.
Masha Allah.
Shi ya raka ni har na ƙara tafsirin, ina dawowa yanzu haka ya koma.
Makaranta.
Yanzu haka yana nan ainihin garin Hartford a jihar Connecticut don ya gyara turanci saboda yanzu muna waya da shi, malam, in ka taho zan zo New York mu tare mu kare.
Masha
Almuhim, wannan yare haka na fahimci muhimmancinsa.
Allah sarki.
Za zo a ci mutuncin addini, ya zan kare shi?
Haka.
Yare na ƙasa ne. Abubuwa na tasowa da yawa a Najeriya, malaman da za ka samu su wakilci musulunci, wallahi sai ka tona.
Haka.
Kowa sai dinga zuƙewa. Da wani abu yana ɓata min rai, wallahi al'azim. Za a yi magana akan issue wanda yake watsani ne, sai a fara to akwai malam wani a jiha kaza, Sai to Saboda akwai killa.
Sai an laluba. saboda ana da ƙarancin su.
Me dalili? Me dalili? Inda ina da ni dake da saƙon, dole in koyi duk wani yare, ilmul ala, in yadda wannan saƙon.
Gaskiya ne.
Kaga ba turanci kadai, Malam Musa.
Haka.
Na matsa maka yana Faransanci, ina koyon sa ƙarfi har da yaji.
Saboda muhimmancin saƙon.
Dan na je jami'ar ainihin Cotonou, sun buƙaci muhadara bil faransiyya. Na je jami'ar Audu Mumuni nan kusa da jami'ar Islamiyya Sai dan muhadara.
Nijar kenan.
Nakan je Cote d'Ivoire, nakan jefa kalba na Faransanci, "Le pouvoir appartient à Dieu", misali. Dalili in yadda saƙon man ta'allama lughata qaumin amina makram.
Amina.
Idan muka kasa wannan, to abin da zai faru da mu shine abin da wancan mawaƙin ke cewa: yuqdal amru hina taghibu taymun wala yusta'dhanuna wa hum shuhudu. Sai a dinga kasa wainan Najeriya ba a yi da mu.
La'akar makalla, aikin aiki ne sosai. Amma kamar yadda kake faɗi, in dai aka samu niyya sosai da dagewa, to abin zai zo da sauƙi.
Jazir kuwa.
Muna fatan Allah ya karfafe mu.
Amin wa
Malam, an fara nuna min alamar cewa lokaci ya fara gangara, to amma ban sani ba, kila kafin lokacin ya kai ƙarshe, akwai wasu ɓangarori da malam ya fi ba da himma sosai a kansu, kuma yana da wato karatuttuka da darussa da ana kallo. Abu na farko akwai tafsiri, akwai programs na TV, duka su tafsiri din suna zuwa da sauransu. Akwai kuma lectures kamar yadda ka yi ishara a baya da kukan yi a gurare daban-daban, da kuma muhawara haka da waɗansu waɗanda ba ma a kan addinin na musulunci suke ba, ake so a yi ƙoƙarin wato nusar da su su fahimta don dai kare musulunci. To waɗannan ɓangarori, malam, ko mai malam zai gaya mana akan nishaɗin shi a wannan ɓangaren?
E, gaskiya kaga mafi muhimmancin su shine ilimi mafi muhimmanci shine tafsiru kitabillahi rabbil alamin. Saboda tafsiri karatu ne da ke da alaka da mafi girman littafi. Saboda wannan tafsiri fiye da shekara kusan 20 muke gabatar da tafsiri. Har ba zamanta ba, 1989 marigayi Jafar zai zo Madina, ni kuma zan zo biyu ke.
Allahu Akbar.
Yana tafsiri a masallacin Beirut Road, ni na karɓi tafsirin. Ka fahimta? Lokaci ne.
To alhamdulillah, akar makalla, wannan gabar da alama tana da faɗi sosai.
Haka ne.
Kuma idan aka shige ta za a so a ba ta haƙƙinta yadda ya kamata.
Khairan.
To ina gani a nan ya kamata mu dasa aya.
Allah ya barik fi.
To a shiri na gaban Allah da sai mu tashi daga kan wannan bayanin da ka fara, musamman na abin da ya shafi tafsiri da dai sauran abubuwa irin wannan.
Waffaqana Allahu iyyakum. Barakallahu fina.
Kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi malam da wannan lokaci.
Allah yahfazukum. Masha
Masu kallo da saurare, ina fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Musayar Basira da muka tattauna da Sheikh Muhammad bin Uthman akan rayuwar shi ta da'awa da karatuttuka da dai sauransu, wanda kuma muke ɗaukan darussa a rayuwar mu ma ɗin ta yau da kullun da sauran dai masu da'awa. A nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu zo da sabon shiri kuma za mu tashi daga inda muka tsaya. Amma kafin wannan lokacin, a madadin ni da na jagoranci wannan shiri, Musa Suleiman, da sauran 'yan uwanmu abokanan aiki irin su Malam Magaji Fadlu Zarewa da dai sauransu da suke kan na'ura, muke muku fatan alkhairi. Sai Allah ya haɗa mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.